Gwamna Umo Eno na jihar Akwa Ibom ya musanta labarin cewa yana shirin ƙara aure bayan mutuwar matarsa. Gwamna Eno ya ce kwata-kwata bai shirya ƙara aure ba a yanzu saboda ko kuɗin sadaki ba shi da shi. Wannan na zuwa ne bayan mutuwar matarsa Mrs. Patience Eno da ta rasu a ranar 26 ga watan Satumbar shekarar 2024 da muke ciki. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno ya yi magana kan ƙarin auren da ake ta yaɗawa. Gwamna Eno ya musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa yana shirin ƙara aure bayan mutuwar matarsa. Gwamna ya ƙaryata labarin zai ƙara aure. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi baƙuncin Sanata Godswill Akpabio a jihar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Eno ya kasance a yanzu bai shirya ƙara aure ba bayan mutuwar matarsa Mrs. Patience Eno da ta rasu, kamar yadda jaridar Tribune ta ba da rahoton. Daga bisani gwamnan ya ce a yanzu ba shi da kuɗin sake biyan sadaki domin ƙara aure a rayuwarsa. Har ila yau gwamna Eno ya bayyana yadda zai ci gaba da kewar matarsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Gwamna ya shiga jimamin mutuwar matarsa. Wannan na zuwa ne bayan kwanaki 9 da mutuwar matarsa a wani asibiti da ke birnin Uyo a jihar Akwa Ibom. Gwamnan ya shiga jimami inda ya shafe fiye da mako bai ce komai ba saboda kuncin da ya shiga na rashin masoyiyarsa, inda ya ce zai yi kewarta har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Gwamna ya naɗa ‘yarsa a matsayin First Lady. A wani labarin kuma kun ji cewa gwamna Umo Eno ya naɗa ‘yarsa a matsayin First Lady bayan mutuwar matarsa mai suna Patience Eno. Gwamnan ya naɗa ‘yar tasa na wucin gadi, inda ya ce yana da tabbacin za ta ci gaba da gudanar da ayyukan ofishin domin kawo sauyi a jihar. Wannan na zuwa ne bayan mutuwar matar gwamnan mai suna Pastor Mrs. Patience Eno, wacce ta rasu a ranar 26 ga watan Satumbar da muke ciki na 2024.